Eh, an ƙirƙiro ta ne ta musamman don manoma. Zai zama mai sauƙi wajen amfani da ita, saboda muna koyar da su yadda ake amfani da ita.
Ok, sunana dai Shamsuddin Jibo daga nan garin Kaduna. Wannan jirgi ne wanda muka haɗa locally, da means mun shi muna amfani da kayan gida kamar su PVC da su da jarka da kuma bottle plastic bottle gora wanda ake shan ruwa da shi.
Babban burina shi ne a ga manoma a Najeriya da Afirka suna amfani da wannan fasaha don bunƙasa noma, sannan kuma a ƙara samar da abinci. Haka kuma ina so wannan ƙirƙire-ƙirƙire ya samar da ayyuka yi ga matasa ta hanyar ƙera shi a gida da koyar da su da kuma sarrafa shi. Mu ci gaba da kawo ƙirƙire-ƙirƙire da zai kawo sauƙaƙƙen aiki ga manomanmu gabaki ɗaya.
Wannan ne shine motor ɗin wannan, shi wannan mun siye shi ne wanda ana amfani da shi ne wajen shine motor ɗin da yake juyawa, shine thrust ɗin wanda yake sa shi ya ɗaga sama, kamar shine engine ɗin kenan. Ma da GPS saboda location, sannan ma da receiver wanda shine ke receiving signal daga remote ɗin kenan. Ga kuma main heart, zan ce zuciyan kenan. Wannan shine flight controller. Wannan duk wani programming code and everything, calibration and everything duk yana cikin wannan. Sai kuma this is a PVC wanda ake amfani da shi a wajen plumbing. Yawwa, sai kuma wannan shine tanki wanda shine muke amfani wajen sa ruwa wajen yin feshi. Sai ga wannan pipes nan, ga kuma nozzle da ake amfani da shi wajen fitar da chemical ɗin. Wannan su ne su drivers, L298 driver da ESP. ESP shine wanda muke ansan signal daga wayanmu mu ga yanayin flow ɗin ruwan da yake tafiya da kuma level ɗin shi da kuma speed ɗin motor ɗin. Wannan shine speed, wannan shine water pump ɗin wanda ke jawo ruwan ya distributing zuwa ga nozzles ɗin su feshi ɗin. Yawwa, sai kuma ga remote wanda shine ke sending signal zuwa receiver. Wannan shine ke receiving signal ɗin, wannan kuma shine transmitter, yana transmitting signal zuwa ga receiver, sai ya kunna, shikenan. To.
Ayyukan da wannan jirgi mara matuƙi yake yi su ne: fesa magunguna da taki, gano cututtukan shuke-shuke, tattara bayanai kan yanayin gona, taimakawa wajen kiyaye muhalli ta hanyar rage yawan amfani da sinadarai fiye da kima. Sannan tsarin fasahar cikinsa yana nazari ya gano inda shuka ke da matsala da kuma inda ya kamata a yi wannan feshi.
Wasu dai muna siye su ne a kasuwa, kamar wannan kaga ko a gida ma muna iya samun shi, wannan shi PVC ɗin nan. So abu ne wanda zaka iya ganin shi kuma yana da sauƙi. Abin da ya sa muke amfani da kayan gida saboda manoman mu su iya affording. In ba haka ba kowa ba ne zai iya affording. In aka ce komai za mu siya ne daga ƙasashen waje, ba za su iya siya ba saboda zai yi tsada actually. Kuma bayan nan muna amfani da plastic waste. Plastic ɗin shine muke amfani da shi wajen haɗa kamar wannan stand ɗin wanda zai riƙe wajen in za mu sa batir da dai sauransu, wanda muna da mashin wanda muna converting ɗin shi. Kamar a office za ka gani ai akwai bottle ɗin za mu yanka shi, bayan mun yanka shi za mu sa shi, akwai wani mashin ɗin da muke sa shi ya zama kamar like a thin ɗan ƙaramin kamar filament ɗin da ake amfani da shi wajen a 3D printer. To sai mu designing, bayan mun designing sai mu sassa shi, sai all these things fito a sai stand da zai riƙe shi. Duk gashi nan ka gan shi nan. Wannan gan shi ma wannan ne daga bottle ne, daga bottle plus wannan water bottle muka samo shi. Sai kuma wannan jarka ne.
Na ƙirƙiro wannan fasahar ne domin taimakawa manoma su rage wahala, su ƙara yawan amfanin gona da kuma rage kashe kuɗi wajen amfani da sinadarai. Kuma yana taimaka musu wajen yin noma cikin zamani da kuma ɗorewa. Kuma yana taimaka musu wajen shaƙan sinadarai da zai iya sa musu cututtuka a jikinsu.